Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 7. Abin farin cikin da basu taɓa zata ba shine cikin da aka ce tana ɗauke da shi har na tsawon sati 4. Wayyo, zo ku ga murna a wajen su. Hamma Abdallah kan baki ya ƙi rufuwa, tun asibiti yake ta yawan shafa cikinta. Wai a zuwan gaisawa yake yi da bebinsa, ita kam idan ta gaji sai dai ta tura hannunsa tana turo baki. Ko da suka dawo tambayar ta ya dinga yi me za ta ci, me take so. Haka yayi ta sa ta a gaba yana ta tambayar ta. Wayyo, wannan ciki ya sa ta ƙara samun gata a wajen Hamma Abdallah. Ya kira Dadi ya faɗa masa inda shi ma ya faɗa wa Girani. Nan suka ce mu dawo, amma Hamma Abdallah ya ƙi, yana gudun abin da komawar za ta haifa. Tunda ya san halin mahaifiyarsa da kafiyarta, tafiyar ma da ta san da ita ba za ta yiwu ba. Haka zalika da za ta san inda suke shi ma da sai ta biyo su ta rusa auren kamar yadda ta alƙawarantawa kanta. Fatima kam a lokacin ta so su koma, amma tunda halin da za su tsinci kansu a cikin komawar shine tashin hankalinta, domin a yanzu sam bata shirya rayuwa babu Hammanta ba. Wannan dalilin yasa ta sake ƙarfafa masa gwiwa akan su yi zaman su a nan kawai, ba sai sun koma ba. Bata sani ba ko wani kuskuren ta tafka da har yasa Hammanta ya shirya yin watsi da rayuwarta ba. Watan cikin 9 har da sati 2 suna zaune a falo yayin da ita ke zaune kan cinyar Hamma Abdallah tana cin tufa. Ta ji mararta tana wata irin kartawa, tun tana dauriya har ta gaza yin haka har sai da Hamma Abdallah ya gane halin da take ciki. Ba shiri ya cicciɓe ta sai asibiti, suna zuwa aka ce haihuwa ce, nan aka shigar da ita labour room. Cikin ikon Allah bata wani daɗe ba ta santalo kyakkyawar ƴarta mai kama da Hamma Abdallah sak har hasken fata. Kwanan su 2 aka sallamo su daga asibitin, nan suka koma gida sosai Hamma Abdallah ke tarairayar bebin kullum tana maƙale da shi. Ranar suna ya saka mata sunan Mami, amma suna ce mata Basma. Ta yi farin ciki don ko da wasa bata san sunan ma da zai saka mata ba. Ko da ana gobe suna sun yi maganar sai ya ce mata za ta ji ko me ya saka mata. Allah sarki, ashe sunan Mami zai sanya. Nan fa ta shiga rainon jaririyarta ba tare da tallafin kowa ba. Wankan jego kan bata san wannan ba, da yake daman asibiti an ce kar ta yi wankan ganye yadda ake yi. Da yake ma bata san shi ba shi yasa bata damu ba. Sai dai ta samu towel ɗinta ta jiƙa shi da ruwan zafi ta gasa jikinta, haka har ta cika kwana 40. Ranar kuwa Hamma Abdallah ya haɗa walima da tasa don ya buɗe wani kamfani don fara kasuwanci. A lokacin bata san bai faɗa wa su Dadi ba, sai da suka yi waya da su take shaida masa a sannan suka sani. Ko da ta shaida masa Allah ya sanya alkhairin da suka yi masa sai ta ga kamar bai so ba. Amma bata kawo komai a ranta ba, sai dai tun daga lokacin bai sake bata wayarsa sun yi waya da su ba. Ko ta yi masa magana sai ya kaɗa baki ya ce suna gaishe ta suna lafiya. Ganin haka yasa ita ma bata sake tambayarsa ba, kuma bata sake neman ba'asin yin hakan ba. A lokacin ne ya gabatar mata da abokinsa Sabir, sun sha hira da shi sosai kamar daman can sun san juna. Sai dai ya ce mata zai yi tafiya nan da wata ɗaya. A kuma wannan lokacin ne ya bijiro mata da maganar tashinsu daga wannan gidan zuwa wani gidan a wata unguwar daban. Duk da da ta so ƙin amincewa, amma sai ta yarda saboda yadda ta ga ya fitittike mata. Ita kuwa a ganinta bata ga amfanin sauyawar ba, tunda wannan ɗin ai ya ishe su rayuwa. Kwanan su 2 tsakani suka tashi inda suka dawo cikin unguwar Nasarawa GRA. A wannan lokacin ya sanarwa da Dadi, kuma Daɗin ya zo musu, sai hakan ya kwantar mata da hankali da take jin kamar sun sake yin nisa da ƴan uwa. Ta yi murna sosai da ganin Dadi, duk da cewa ta so a ce an zo da Saliha da Girani, amma hakan bata samu ba. Dawowarsu da wata 2 Hamma Abdallah ya tale Dubai, sai da ya shafe wata 6 cif sannan ya dawo. Shekarar Basma 1 a duniya ta ji ta sai a hankali, gaba ɗaya kasala ta addabe. Ga yawan cin abinci da ta ci za ta ji tana kuma jin yunwa. Ganin haka yasa ta je asibiti aikon gwajin farko na masu juna biyu, aka tabbatar mata da samun ciki na wata 2 kenan. Ko da ta faɗa wa Hamma ya yi murna da farin ciki, sai dai yanzu Hamma Abdallah bai cika zama a gari ba. Wani sa'in ma sai dai ya bar mata komai a hannun Sabir. A haka har cikinta ya shiga watan haihuwa. Ranar Juma'a ta tashi da ciwon naƙuda. Gashi duk abin da ta ci sai ya dawo, gaba ɗaya ta yi wata iriyar ta fita hayyacinta. Ko da suka je asibiti ta sha wahala sosai kafin ta haihu. Wanda da ana saka ran yi mata tiyata a ciro bebi, sai dai haihuwar ta zo mata da tangarɗa. Tangarɗar da ta zama taɓarɓarewar zaman aurensu, ta zama mafarin duk wani cin kashi da Hamma yake yi mata. Baby boy aka samu mai kama da mahaifiyarsa. Kowa ya yi murna saɓanin mai jego, saboda sam ta gaza riƙe fitsari, sababin da ya haddasa mata samun matsalar mafitsara.
Ba ta iya riƙe fitsari, kafin ta hanzarta ta shiga banɗaki ya zubo. Ko da suka je asibiti aka yi mata gwaje-gwaje, nan aka gano ta samu matsalar yoyon fitsari. Sai da Hamma Abdallah nata ya rarrashe ta, wannan yasa ta fara jin damuwarta cikin kaso 100 ta ragu kaso 85. Sai a lokacin ne ta yi kukan rashin ‘yan uwa, musamman mamanta da Girani da kuma Saliha, dan ta san ko banza za ta samu kulawa daga gare su. Ranar da ta cika kwana 7, rana aka raɗa wa yaro suna Yusuf, inda ya ci sunan Daddy amma suna ce masa Abba. Tana cikin wannan halin ne kuma ta sake kamuwa da matsalar infection. Wannan cutar ita ta daɗa jagula mata duk wani lissafi. Kuma a wannan lokacin ne ta fara samun rashin kulawa daga wajen Hamma Abdallah. Duk wata riritawa da kulawa da yake mata sai ya fara janyewa. Jin da take yi kamar bata da sauran damuwa idan tana tare da shi, sai ta ji wannan tunanin ya kau. Ganin haka ya saka ta fara neman magani ba ji ba gani. A lokacin da kuɗinsa take neman maganin kafin ya janye mata duk wani tallafin nasa. Ya tsame hannayensa daga dukkan wata kulawarsu. A duk lokacin da ta buƙaci ya bata iyayenta da Saliha su gaisa, sai ya ja tsaki ya bata amsa da bashi da wannan lokacin. Suna haka nan ma ya sake canza musu gida, ta so nan ma ta yi turjiya, sai ta ga haka bata da fa'ida, nan suka dawo Ɗorayi ƙarshen waya, wanda bata da tabbacin su Daddy sun san da gidan. Kuma bata ƙara ganin abokinsa Sabir ba, da kuma wannan dawowar komai ya sake lalacewa, rashin kirki da rashin damuwa da su ya sake ta'azzara a wajen Hamman nata mai son ta da kyautata mata, sai gashi ƙaddarar larura ta sa ya juya mata baya. Lokacin da ya kamata ya tallafe ta ya zama jinginarta, a lokacin ne ya yi watsi da ita, ya rushe duk wata katanga da ya gina mata ta jingina da jikinsa. Wannan kenan. Wani gauron numfashi ta kawo tare da furta, "Wannan shine ainihin taƙaitaccen labarina." Wasu hawaye ne kawai suke ambaliya akan kumatunta. Wannan labarin da ta ba su sai da ya tuna mata abubuwa da dama, ya ƙara sakawa ta tana kewar mutane da dama, maminta, Abba, Girani. Na'ima ce ta dafa ta tare da faɗin, "Tabbas akwai abubuwa da yawa masu rikitarwa a labarin ki, Tima. Abin da na fahimta a nan shine Abdallah ya yi kuskure matuƙa a tunaninsa ba za ki taɓa warkewa ba ne. Kuma wannan ya tabbatar da cewa ba don komai yake son ki ba sai don lafiyarki. Abin da kowa yake kasa fahimta a rayuwa yanzu kenan. Rashin nuna damuwarka da wanda kake matuƙar ƙauna akan wata larura da bata kai ta kawo ba." Ta nisa tare da ɗorawa da faɗin, "Sai dai duk da son da yake miki, hakan ba zai hana na kira shi da suna butulu ba, mai tsananin son zuciya. Saboda ya yi abin da da yawa mutane ba za su yarda cewa ke ya so ba tun kina ƙarama, ya yi ɗawainiyarki har kika girma, sannan yanzu ya watsar da ke gefe. Me yasa ya yi haka? Me yasa ya fiye canza muku gurin zama? Me yasa ya hana ki magana da iyayenki? Me yasa ya hana ki magana da kowa? Lalle waɗannan tambayoyi dole a saka musu alamar tambaya, domin ina ji a jikina tabbas akwai lauje cikin naɗi." Dr. Aisha ce ta kalle su ciki da tausayawa kafin ta ce, "Ki haƙuri Fatima, haƙiƙa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Na sani Hamma Abdallah bai kyauta miki ba, bai miki adalci ba, domin kuwa baki da kowa a garin nan sai shi, amma har ya kore ki ba tare da tunanin illar da hakan zai haifar ba." Su Hajiya kam ba su iya cewa komai ba, sai da Dr. Auwal ya ce, "Tabbas ya yi ganganci sosai, kuma ba shakka zai yi da na sani a nan gaba. Amma a ganina me zai hana mu miƙa shi kotu don a ƙwato mata haƙƙinta?" Sai a lokacin Hajiya ta ce, "A'a, a ganina mu bar shi da Allah kawai. Shi ya san yadda zai yi da komai. Ina ga a bar maganar nan kawai." Ammi ce ta ce, "Hakan ya fi kawai. Allah ya shiga cikin lamuranmu baki ɗaya." Gaba ɗaya suka amsa da amin, yayin da Dr. Auwal ke saƙa abubuwa da dama a cikin zuciyarsa. Da haka kowa ya watse, ko a ɗaki ma da suka koma, Na'ima da Salma, ƙanwar Dr. Auwal, ne suka ci gaba da kwantar mata da hankali, yayin da Na'ima ke saƙa abubuwa da yawa na rashin mutuncin da za ta yi wa Hamma Abdallah. Dan ita ba ta son ta ga an wulaƙanta ɗan adam a rayuwarta, musamman ma wulaƙancin da ya kasance akan aminiyarta ne Tima. Fatima kan babu abin da za ta ce sai godiya ga Allah, don Allah ya haɗa ta da mutane na gari masu kirki da son jama'a. Babu abin da za ta ce da su sai dai ta ce Allah ya saka musu da gidan aljanna, domin ta ga gata da tsantsar ƙauna da kulawa daga kowane ɓangare. Abdallah Hamma Abdallah kuwa sosai yake shirinsa, wanda a yanzu auren bai wuce wata ɗaya ba kacal. Yayin da ɓangaren Sabir baya son auren ko kaɗan, amma babu yadda ya iya. Nan gaba yake hangowa Abdallah, gaban da ba san ya za ta kaya ba. Yana ji a jikinsa haƙƙin Fatima ba zai taɓa barin Abdallah ba. Sai dai shi a wajen Abdallah komi gani yake ba komai ba ne. Hakan dai shi ne daidai, tun da gashi yanzu zai yi wani auren, yana da tabbacin zai samu farin ciki da kwanciyar hankali. Wajen Latifa kuwa barikanci sosai ya buɗe, don yanzu zaman gidan ma kwata-kwata ya gagare ta, ba ta zama ko kaɗan. Bash kam gaba ɗaya ya tayar da hankalinsa.
Shi kam baya son auren da za ta yi, yana kishinta, baya son ya ga wani yana raɓarta. Sai dai ba shi da mafita, ba zai taɓa hana ta ba, ya sani ko kaɗan hakan ma ba zai faru ba. Salisu tsaye yake jikin wata katanga, sai waiwaye-waiwaye yake yi don son tabbatar da babu wanda ke lura da shi. Waya ya ciro daga cikin wani ɗan rami da ke jikin bangon da yake jingine. Ya soma sanya mata layin da ya zawo cikin tazugensa, ya kunna ta bayan ya haɗa ta. Gami da kai yatsansa kan wata lamba, kana ya soma yin rubutu da nufin tura saƙo zuwa ga lambar. Komai yana tafiya daidai mai gida yadda ka tsara, ya tura tare da saurin wargatsa wayar gami da mayar da ita cikin ramin. Cikin ma'ajiyarta. Me kake yi a nan kuma, Abubakar? Sautin muryar Salisu ta daki dodon kunnensa, al'amarin da ya haifar masa da girgizar zuciya da jiki. Wani gumi ya shiga keto masa saman goshinsa, daman shi mara gaskiya ko a ruwa sai ya yi gumi. Ganin irin yadda Salisu ya kafe shi da idanunsa, sai sake shiga halin tsarguwa. Baka yarda da ni ba ne? Cewar Abubakar cikin sigar tambaya da sin bagarar da irin kallon da Salisu ke yi masa. Me ka gani? Salisu ya bashi amsa shi ma cikin sigar tambaya. Babu komai, sai dai duban da kake yi min yana sa na ji tamkar kana zargina ne da wani abu, wanda har sai ya sa na ji tamkar ban cancanci na zama wani ɓangare a gare ka da nufin taimakon rayuwarka ba. Zai sanyar min da ƙwarin gwiwata da nake saka rai da ita har na rasa sanin da wace hanya ya kamata na taimaka maka kamar yadda kake da buƙata. To ka cire haka daga ranka. Ta wace hanya ce zan iya ankarar da mutane wannan duniya har su san a wani hali tamu duniyar ke ciki? Salisu yake tambaya. Kamar yaya? Abubakar ya ce da son neman ƙarin bayani. Ina so ka ɗora ni akan hanyar da zan yi amfani da ita domin na yi kira ga mutane waɗanda ba su farga da halin da muke ciki ba su ankara. Ina so ƙuncinmu da baƙin cikinmu ya dinga musu amsa kuwa a dodon kunnensu ta yadda har za su cewar ba su da wani buri face su taimaka mana. Hadisi ya zo mana daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inda yake faɗa mana cewa imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Na imaninka ba zai taɓa cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Misali, ka so masa farin ciki kamar yadda zaka so wa kanka samun farin ciki. Ka so masa alkhairi kamar yadda zaka so wa kanka. Zaka iya haƙura da abin da ranka yake so shi ka bashi don samar masa da farin cikinsa. Don Allah mu so junanmu, mu so kawunanmu, abin da zai amfane mu ranar gobe alƙiyama. Fatima Fatima ce kwance tana bacci, shigowar Na'ima kenan, ƙarasawa ta yi gefen gadon ta shiga tashinta. Cikin bacci ta ji ana bubbuga filon da take kai. Haka ya saka ta buɗe idanuwanta, ganin Na'ima ce ya saka ta miƙewa zaune tare da mutsutsuka ido. Na'ima ce ta ce, "Him, ke kina cewa wani ya fiye bacci kamar kasa, ai gashi nan ke kina yi ko?" Fatima ta yi murmushi kana ta ce, "Wallahi ɗazu ne na kwanta duk na gaji, shine fa baccin nan yayi gaba da ni, kuma na ce Salma ta tashe ni shine ta fita." Ta ce, "Ba inda ta je, tana falo tana kallo, yanzu dai ki zo mu je gida, Basma na son ganin ki fa." Fatima ta gyara zamanta ta ce, "Me yasa ne Na'ima kin ƙi ki gane ni fa ba zan iya fita daga gidan nan ba zuwa wani wajen ba tare da izinin Ammi ba. Kuma kin san sai ta tambaye ni dalilin fitar, in ce mata me? In ce mata za ni gidanku wajen ƴata? Ah, sam ba zan iya ba, don Allah ki ƙyale ni." Na'ima ta murmusa ta ce, "Kai, to mayar da wuƙar, ni ma da wasa nake yi miki, ga ta can a falo, kimtsa ki fito muna jiran ki." Murmushi ta yi ta ce, "Oya ga ni nan, to ku je zan fito." Na'ima ta buɗe ido ta ce, "Ni da wato, na gani kaɗai ce ko?" Fatima ta ce, "Ko ma dai menene na ji, je ki ina nan fitowa." Daga haka ta miƙe don shiga toilet, yayin da Na'ima ta fita tana dariya. Ko da ta fito falon, suna zaune sun tasa TV suna kallo, yayin da gefe guda tulin robar ice cream ce, wata an sha wata kuma ba a sha ba. Kallon su tai ta ce, "Ku dai Allah ya shirye ku, aikin ku kenan ko?" Salma ta ce, "Kai Anti Fati." Nan Fatima ta kai mata rankwashi ta ce, "Kya ce haka man, tunda na ce ki tashe ni kin ƙi ba, kin taho bawa idanu haƙƙinsu ba." Nan dai aka tuntsire da dariya yayin da Basma ta ɗane kan cinyar Fatima, nan suka hau surutunsu. Bayan kwana 2, Dr. Awal ne zaune kan kujerar aikinsa yayin da take ta jujjuyawa da shi. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ya ɗago ya kalli mai shigowar. Murmushi ya ce, "A aboki, ya kake? Kwana da yawa, damar ranka garai." Wanda aka kira da abokin ne ya murmushi ya ce, "Wallahi kam gashi yanzu an haɗu tun a Malaysia fa. Wai gaskiya baka da kirki man." Dr. Awal ya yi dariya ya ce, "Haka ne kam, ni na yi mamaki ma ya aka ka gane inda nake fa." Ya ƙarasa maganar yana wani ɗan ɗaga masa gira ɗaya. Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce, "Bincike na yi, ai ka san ni ba irin ka ba ne da baya son zumunci." Dr. Awal ya ce, "Habawa malam, ba wannan kai har kura ta ce wa da kare maye, kawai dai ka faɗa ne don ka ji daɗin bakinka." Abokin ne ya ce, "Ya isa, komai dai menene gashi na zo. Abu na biyu kuma shine ka rufe aiki ka zo mu wuce wajen Ammi." Dr. Awal ya yi murmushi ya ce, "Na ji, amma ai na sallami patient ko, don ba wanda zai amshe ni." Zama ya kan wata kujera yana furta masa, Ok, minti 20 na baka. Dr. Auwal ne ya ce, kai dai Hisham halinka na nan ashe baka yar ba. To ya son ranka, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ɗaga kafaɗa Dr. Auwal yayi yana dariya ba tare da ya bashi amsa ba. Ya shiga ba da umarnin marasa lafiyan su shigo ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya sallami duka patient ɗin da zai gani a ranar sannan suka nufi gida. Parking space ya ƙarasa ya yi parking sannan suka fito, hakan yayi daidai da fitowar su Fatima, Na'ima, Salma da kuma Basma, yayin da Fatima da Salma sun zo rakiyar su Na'ima ne. Hisham abokin Dr. Auwal ne ya tsaya ƙerere yana ƙarewa fuskar Fatima kallo, sosai ta ɗau hankalinsa, hakan kawai ya ji zuciyarsa na harbawa tare da ba da wani sauti na musamman. A daidai lokacin ne Dr. Auwal ke bugun kafaɗarsa dan sai gaisar da shi suke yi amma bai san suna yi ba. Abdallah. Kamar yadda suka tsara haka ce ta faru. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe aka ɗaura auren Abdallah Yusuf Waro kan sadaki naira na dukan naira. Ranar da aka ɗaura a daidai lokacin ne Latifa ke tare da abin sonta wato Bash suna sheƙe ayarsu. Duk da kafin hakan sai da suka yi artabu tsakanin junansu, don babu yadda Bash bai yi da ita akan ta haƙura da auren ba, don yana ganin muddin ta yi wannan auren kamar ta ci amanar kuma baya tunanin za su ci gaba da kasancewa tare. Sai da ƙyar ta shawo kansa, wanda ta haka ne ta ja su duniyar da suke lulawa idan suna tare. Ɓangaren ango kam murna da farin ciki kawai yake yi, yana ji yayi auren wuce haushin da ya daɗe yana kwasa. Don kuwa kullum ba abin da ke ɓata masa irin yadda har ya sake ya kai wannan lokacin ba tare da yayi aure ba.
Wanda yana ganin hakan shi ya haifar masa da farin ciki sosai,
tunda gashi yana yi saɓanin na da. Da yake tare da Fatima tana ƙallaba masa ƙajaka tana barin shi da wahala sanadiyar wasu banzayen cututtuka da ta kwaso, wanda sam ba zai iya jurar su ba. Wannan tunanin ango yake yi, saɓanin Sabir da duk duniya ya fi kowa tsanar wannan auren. Dan baya da ikon hanawa ne, amma da babu shakka ba za a yi wannan auren ba, sai dai babu yadda ya
Amma yana nan yana roƙon Allah da ya ganar da shi ya nuna masa hanyar gaskiya.
Su Dadi tunda suka sauka suke ta yawon neman su, amma hakan bai sa sun cimma burinsu ba da yake a hotel suka sauka.
Garin ranar da suka sauka ne suka nufi Nasarawa GRA, inda aka ba su tabbacin cewa sun jima da tashi.
Wannan al'amarin da suka je sanya hankalinsu mugun tashi, to ina suka koma shine abin da suke tambayar kansu. Da wannan tunanin suka koma hotel ɗin da suka sauka, sai dai kusan kullum sai sun fita nema ko Allah zai sa su same su. Zaune suke, Dadi na shan baƙin shayi yayin da abban Fatima ke aiki a na'urarsa. Ɗaya da aikin ya kalli Dadi ya ce, ina ga fa yana da kyau mu koma inda muka fito tunda sun zaɓa wa kansu abin da ya fi musu muhimmanci. Jinjina kai Dadi yayi kafin ya ce, a'a yaya, ba za mu yi haka ba. Kada ka manta alƙawari ne muka yi wa junanmu cewa duk inda suka shiga za mu nemo su. Kuma mu koma gida tare da su, ka yi haƙuri mu ƙarasa aikinmu. Abba ya girgiza kai kana ya ce, wannan fa ba abin da zai yiwu ba ne, yanzu duk ayyukan da ke gabanmu suna nan an jingine a gabanmu. Ba wai muna yin su ba ne, kuma ba zai yiwu a ce mun tattara komai mun jingine ba, za a iya samun wata matsala. Ya ce, haka ne, amma ga wata shawara da zan bayar. Abba ya ce, in faɗi ina jin ka. Dadi ya ce, ka shirya ka yi ka wuce gida, ni kuma zan zauna tare da ci gaba da neman su, wala Allah ko za a dace. Tabbas shi ma ya san yana matuƙar son ganin ɗiyar tasa wacce ita ce komai nasa a rayuwa. Taɓa bari yayi sakacin rasa ta ba, amma kuma bai san ya zai ɓullo wa da al'amarin ba. Saboda yanzu maganar da ake yi, kamfanin da ya buɗe musu da nasu sun fara ƙasa saboda ba tsayayyun ma'aikata masu kula da wajen. Gashi ana samun ɓaraka a ciki, wanda hakan na ɗaya daga cikin ɓarnar da suke samu. Shi yasa yake so su koma, amma kuma zuciyarsa na kwaɗaitar da shi zaman nasu, to amma kuma ai yaran suna da hankali, sun san abin da ya kamace su. Da kansu suka tashi suka yi nisa da su kuma ba su neme su ba. Hakan ya ba su tabbaci ba sa so a same su. Wataƙila hakan na da nasaba da rashin sanin abin da za su dawo su tarar. Kallon Dadi ya ce, a'a, ka bar wannan shawarar taka, ni ma zan zauna a nan tare da kai har sai mun gan su. Dadi bai ce masa komai ba, ya ci gaba da abin da yake yi, amma cikin zuciyarsa ba abin da yake saƙawa. Bayan kwana 2 da faruwa hakan, suna zaune suna hira tsakanin Dadi da Abba. Dadi ya miƙa masa wata takarda ba tare da ya ce masa cancel ba. Kallon takardar Abba yayi ya kuma kalli Dadi yana jiran bayani daga gare shi. Dadi ya girgiza kai kana ya ce, buɗe ka gani. Jin hakan ya sa Abba ya buɗe envelope ɗin ticket ya gani, kuma na jirgin ƙarfe 4 na yamma yau. Kallon Dadi yayi ya ce, ba na ce ma na fasa komawa ba, me yasa haka kuma? Dadi ya murmusa kan ya ce, na sani, amma ka sani Hajiya ma na buƙatar mu a kusa da ita. Kawai dai ta yi mana zuru ne don tana so ta ga jikokinta. Ka sani cewa Zubaida ba za ta kula da ita kamar yadda za mu ba ta kulawa ba, kuma girma ya kama ta sosai. Yanzu haka maganar da nake ma tana kwance tana fama da zazzaɓi har tsawon kwana 2. Faɗa maka ne kawai ban yi ba, don kar da hankalinka ya tashi. Ya kamata ka koma gare ta, kuma mafi a'ala ni ne wanda ya kamata na nemo su Abdallah duk inda suka shiga. Cikin kiɗima Abba yake furta, me yasa zaka ɓoye min abin da yake faruwa?
Me yasa zaka mun zurfin ciki akan wannan lamarin? Sam baka kyauta ba ko kaɗan. Dadi ya ɗora hannunsa kan kafaɗar Abba ya ce, ka yi haƙuri yaya, bana son tayar maka da hankali, kuma Saliha na kula da ita. Tun jiya da muka yi waya ne ma take ce min jikinmu yayi zafi, kuma tana ambaton sunayen su Abdallah da Fatima, hakan yasa naga ya kamata ɗaya daga cikinmu ya koma gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tare mu a shiri na gaba. Kada ku manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.